Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau na tashi da abin da na haɗu da shi ban ji daɗin shi ba a cikin rayuwata. Kuma na daɗe ban ga abin da ya tayar min da hankali irin wannan a duniyan nan ba. Na farko dai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama abu ne mai daraja a gare mu. Sannan kuma duk wani ruhi da yake zagayawa kasan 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 na Annabi Muhammad ne. Sannan duk wani ɗan adam da yake rayuwa daga mu hasu darajarsa kwata ko slippers ɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba ta kai ba. An yi posting ɗin wannan babar Deborah take ko wane ne, na shiga comment section ɗinta sai wani yake cewa "Justice for Deborah." Wani bahaushen musulmi ya je yawa gayan reply yake cewa dan kaza kaza ka, dan me cin kaza kaza ka, dan waye, idan ka isa ka zagi Annabi Muhammadu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, kai ba sai ka ga me za su yi ba. Ku je ku ga irin reply din da gaya din ya bashi. Waye ya janyo? Ai su ba mahaukata ba ne ba, tunda suka ga an ɗauki mataki akan wannan bawan Allah, ai ba sai ka ce ba. Shin ba shi da daraja a idan ka ne da hatta za ka kalla ka ce wai a ƙara sakin sa? Sau kake a maimaita sakin da aka yi mishi? To akwai ire-iren ba a gefe muna jin ɗaci. Idan kai kawai naka hukunci ne ko wani abu, mu zagin ba ma so a yi mishi ko wani abu. Ka je ka ga irin abin da ka janyo zagin da ka ji ake mishi. Shin na farko ma ba za ka taɓa ganin su su suna turowa ba, saboda sun san bayan da za a yi mu ƙaunace su ko wani abu. Mu ma sai mu daina tura musu abubuwan da ya shafe mu, tunda mun san bayan da za a yi su ƙaunaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Shi kansa addinin Musulunci kafin ya gina shi ya sha wahala a rayuwarsa. Babu irin wahala da Annabi Muhammad bai sha ba kafin ya gina addinin Musulunci. Amma yau ka kalli abin da ka je ka sanyo a comment din da ake zagi a kai. Tun rashin imanin ka kaga zagin da mutumin nan ya yi, sai hankalinka ya tashi inda kai musulmi ne. Shin mu ba za mu yi zuciya ba? Dole ne sai mun tura musu abubuwan da ya shafe mu, tunda kun san har abada ba za su ƙaunace mu ba, ba za su ƙaunace mu ba. Duk irin gwagwarmayar da fiyayyen halitta ya akan addininsa, akan haka za mu ce wani yana cewa wai ki isa ki zaga. To gashi nan ta hau dokin zuciyar ta zaga, kai kuma karo ya zaga akan me ka janyo? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni ta yaya dai wasu mu idan soyayya da kuke mishi a cikin zuciya ne, idan sun yi posting ɗinsa an yi comment, ka je ka ce idan ka yi jin isa ka isa ka kuma zagin sa ka gani, yanzu ka zage shi ka gani. Kana so a zage shi, kana so a zage shi. Ba wa Allah ka cuce mu, ni kai ka cuce mu, musamman ba ni da na je na gani, ni kai ka cuce mu, ba shi ba ne sani da kai ka roƙa. Kuma Allah ya yi ta tsakanina da kai, ba ma ni ba, dukkan wani musulmi da ya gani, Allah ya isa tsakaninmu da kai. Kuma Allah ya mana hisabi ranar gobe kiyama. Abin da ya fi darajar darajoji, yau ka je ka janyo ka ji me ake cewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wata irin rayuwa muka shigo yanzu? Wata irin rayuwa muka shigo yanzu? Shi kansa constitution din ma da ake magana, shi kansa ba a tafarkin gaskiya yake ba. Ta yaya za su ƙaunace mu da abin da ya shafe mu? Sai mu daina tura musu a cikin group ɗin su, tunda su ma duk rintsi duk wuya ba za ku taɓa gani sun turo mana abin da ya shafe su ko wani abu ba. Ta yaya za mu dinga ɗauka mu tura har a zuwa da wani irin wannan abin, tun da lokaci ya juye, zuciyoyin mutane sun disashe? Ya sha wahala kafin ya gina mu. Kullum ta Allah an sami abu sai mu ce daraja Annabi Muhammadu, dan girman Annabi Muhammadu. Amma har ka je kana cewa wai idan an isa a ƙara zagin shi ko wani abu, su ina ruwansu? Ina ruwansu?
Gashi nan sun zaga, ka ji daɗi. Insha Allah sai wannan abubuwan sun wuce za a sake ganin fuskata a social media. Ba zan iya jurewa ba irin wannan cin zarafi da kaskancin da ake mana da tozarci. Wasu mu kuma su suke janyo mana irin wannan abin da ake yi mana. Allah Ubangiji ya tsare mutuncin addininmu. Allah ya ɗaga daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ku ƙara zuwa page ɗin wancan yarinya. Kirista ɗin ta sunanta Alfatas. Ku je ku gani ita ma mai wani ya ƙara cewa haba mutanenmu. Muna san Annabi Muhammadu. Mu ringa san shi tsakaninmu da Allah. Ba sai mun fito muna roƙon wasu wasu zage shi ba. Su ga me za mu yi musu. Su zage shi.